Wannan nasara da ta zamu ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara ce ga al'ummar jihar Kano, nasara ce ga ɗimbin ilahirin tun mai kishin jihar Kano yana alfahari da wannan nasarar. Domin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, alhamdulillah, mutum ne da ya siffanti da shugabanci na adalci. Dan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fara shugabanci tun daga nursery, ya fara yin monitor, ya zo shi firamare ya yi monitor. Bayan ya yi monitor a firamare, wallahi ba a rasa malamai a ajinsu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
So alhamdulillah, duk da dai yanayin yau a firgice nake, a wani gigice nake, saboda ina cikin shauki, ina cikin jazaba. Domin alhamdulillahi mutanen da suke iya zuwa suke cewa makareta ne mu, a yanzu mun fi su gaskiya, mun fi iyayen gidansu gaskiya. So yau ba wani dogon surutu ba ne ko kuma wani sauke sako ko wata magana, a'a, godiya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai bisa wannan nasarar. Alhamdulillah, alhamdulillah, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halastaccen zababben gwamnan jihar Kano bisa taimakon Ubangiji. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine cikakken ɗan jam'iyya, ba kamar wancan ɓangaren ba.
Akwai sauran hukuncin fa kotun koli.
Yau godiya ce ga Allah, ka bari in gama yin ta tukun. Zan yi amfani da wannan dama na miƙa tarin gaisuwa ta da jinjina da godiya, bayan na gode Allah subhanahu wata'ala, gurin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gabaki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam. Baba, Allah ya saka maka da alkhairi, Ubangiji Allah ya riƙa maka. Sannan na miƙa godiya gurin Prince Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, Allah ya saka muku da alkhairi bisa jajircewa. Ba zan gushe ba sai na miƙa gaisuwa da jinjina zuwa ga dodon tsulawa, wato Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Alhamdulillah, wannan mutum kai ne armashin nasarar nan, domin kai ne mai ƙarfafa mana gwiwa, kai ne mutumin da ya cancanci bayan an miƙa godiya zuwa ga Allah, jajircewarka a miƙa maka tarin gaisuwa da tarin godiya. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah ya aiko da babban rabo. Sannan maƙogaran jam'iyya, wato Ahmad S. Aruwa, yanda ake tiritiri wajen ɗawainiyar kotun nan, Allah ya saka maka da alheri kai ma. Sannan na miƙa godiya da jinjina gurin wato ainihin sakataren jam'iyya Sarina, Allah ya saka maka da alheri, dan shi ko jiya ba muna tare an yi sauka alkur'ani, an yanka sa a ofis ɗin jam'iyya. Sannan na miƙa gaisuwa gurin human leader ta mata ga baki ɗaya, Hajiya Fatima Dala, ko jiya muna tare, uwar mu ce, abin alfaharin mu ce, jajirtacciya, yar gwagwarmayar tsaftatacciyar mace, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya huce gajiya. Sannan na miƙa godiya gurin iyayen gidanmu. In dai matashi ne kai kake harkar gwagwarmayar wannan siyasar, dole zaka jinjina wa Awwal Kingdom, zaka jinjina wa Abba Bari, wa'annan kuma kullum ɗawainiyar ku a garzaya kotu da ku duk ake wannan hurumi na kotu, Allah ya saka muku da alkhairi. Da sauran 'yan jam'iyya wanda lokaci ba zai iya bani dama na zayyana musu ba, dukkaninku Allah ya saka muku da alheri, Allah ya huce gajiya. Do Allah do annabi a ci gaba da yi wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a da fatan alkhairi. Kuma in yi amfani da wannan damar na tafi jihar Gombe, na je na miƙa wa Ahmad Khalil.
Kuma fa baba an ce fa duba da an ba an ayyana nasarar ku a Kano, amma har yanzu ba a ga kuna ta farin ciki ba, kuna ta celebration.
Ka bari tukunna. Khalil Ahmad na faɗa, saboda wannan mutum, ka bar ni tukunna na gama. Wannan mutumin ba ɗan Kano ba ne, amma fa ya zo ya ba da gudunmawar da sai da ya firgita mutanen can suka kara sabaci. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da wannan nasarar. Wannan nasara da ta zamu ta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara ce ga al'ummar jihar Kano, nasara ce ga ɗimbin ilahirin duk mai kishin jihar Kano yana alfahari da wannan nasarar. Domin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, alhamdulillah, mutum ne da ya siffanti da shugabanci na adalci. Dan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fara shugabanci tun daga nursery, ya fara yin monitor, ya zo shi firamare ya yi monitor. Bayan ya yi monitor a firamare, wallahi ba a rasa malamai a ajinsu, haka tarihi bayar. Amma fa wancan ɓangaren, wancan mutumin da aka ɗauko aka ce shine gwamnan jihar Kano, tun da yake wallahi naɗa shi ake yi, dama shi naɗi ne, an naɗa shi PN wancan jagoran su, daga PA ya taho kwamishina, Ya za ka haɗa mutumin da mukami ike yi tun daga firamare, ya yi monitor, ya yi head boy, sannan ya garzayo ya yi taho secondary, ya yi head student, alaji, sannan kuma ka haɗa shi ya tafi university, ya yi president, alaji, ya gangaro cikin gwagwarmaya Gawunan nan da kake wannan maganar, ya taho cikin gwagwarmayar rayuwa tun daga abin da ya shafi ya fara tun daga kansila, ya shugaban ƙaramar hukuma, ya aje tarihi a portfolio local government a ruwa. Alhamdulillah, ko aje ya fashin baki akan wannan maganar, ya ce sanda suka yi ciyaman a wayanda suke ciyaman portfolio local government ɗin nan, wallahi ba ciyaman din da ya aikin da ya kamata. Kai din Najeriya Gawuna ne ciyaman din da ya fara yin scholarship a jihar Kano. So alhamdulillah mun ga shaida akan gashi nan ɗalibansa waɗanda ya scholarship ɗinsu wasu sun zama san san. Gawuna ne mutum na farko, ciyaman na farko da ya ɗauki nauyin cewa mu a ƙaramar hukumar Nasarawa shine ɗan siyasa da zan iya haka nuna aikinsa tun daga lokacin da ya ciyaman na local government. So da haka Allah ya kawo
San da ya ba za ka nuna aikin miliyan 5 ba a ƙaramar hukumar Nasarawa wanda aka ce shine ya yi shi a ƙarƙashin
Sai dai ka kawo min mutum ya zo gabana ya faɗa, wallahi sai na kai shi.
Ga sunan suna ta faɗa.
Na rantsi da Allah, duk wanda ya zo gabana ya ce wai Gawuna ba za a nuna aikin sa a ƙaramar hukumar Nasara ba, Allah sai na kai shi kotu an ci tararsa wallahi, saboda ya zo ne ya ɓata suna. Wannan magana ake ta ɓata suna. Da haka duk mutumin da yake da hankali a kansa, kwatar kwalbatin da ta wuce ta gidan waye ta Gawuna ne. Malam, tituna guda 10 zan lissafa maka a iya mazaɓa ta, ba fa lokal gamma ba fa. Tituna 10 zan lissafa maka a mazaɓar Hotoron Kudu. Ka je ka tambaya iya ciyaman, wallahi yayi wa'annan abubuwan. Masallatai na rantsi da Allah zan ƙirga ma guda 9 a mazaɓata. Wallahi a mazaɓata shi ya kawo mana ruwan famfo. So da haka duk mutumin da zai gaya ma makaryaci ne, kamar yadda yanzu da Allah da Annabi a wannan gwamnatin su waye aka ba mukaman? Akwai fa mara hankalin da a wannan gwamnatin jiya rantsuwa ya ce billahi azimu sai an kore mu saboda ba da hankali, kuma sai gashi Allah ya nuna ma ƙarshen sa. So dan haka wannan magana ce ta Nasiru Yusuf Gawuna, ba ma sa'an wancan kantoma ba ne, babu haɗi. Menene babu haɗi? Ana buƙatar ƙwarewa. In zaka zaɓi mutum ma ka zaɓi ƙwararren da zai iya maka abin da ya kamata. So dan haka shi wancan fa me ake cewa kantoma bi ta zaizai ne, ba mukamin ba mulki yake ba. Kuma sannan ina so in gaya wa mutane, ita fa kotu tana da bambanci da kamfen. Ba za ka zo ka rena alƙalai hankali ka dinga irin aiki irin na AA Rufa'i ba. Ka san aikin AA Rufa'i ko baka sani ba? AA Rufa'i ne zai ce na baka gangaliyan, to kantoma ma dab ake da ya fara bada gangaliyan, saboda ƴan uwansa su tahi a tsaye su raba shi da wayannan lauyoyin da suke bashi shawarwari na banza da na wofi, suna rena musu hankali, suna yi musu bidin. Dan haka sun an damfare su, an gama da su, an wuce. Kamar yadda yan uwan AA Rufa'i suka tahi tsaye suka nema masa magani, suka yi report a police, a headquarter ta police, aka hana su, aka hana jama'a tsokana AA Rufa'i. To su ma yan uwan kantoma su tahi tsaye a kansa. Dan wallahi gangaliyan yake so zai bayar, dan ana jima zai fara bada gangaliyan saboda sun ruɗe sun kiɗime. A ƙarshe ni abin da zan gaya al'umma, wannan nasarar Allah ne ya bamu ita. Mu ci gaba da yi wa Allah da'a, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da gode wa Allah. Bi jahi sayyidis sadati, Allah zai yi riko da hannun Gawuna, Gawuna zai ci da jihar Kano gaba, Gawuna zai gyara jihar Kano, Gawuna zai gyara ilimin jihar Kano bi iznillahi.